Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafinmu na Alhaki Kwikwiyo Ne na Balaraba Ramat Yakubu, inda muka tsaya a kashi na 10, yau kuma da yardar Allah za mu tashi a kashi na 11. Alhaji Abubakar ya tsaya a nan wurin masu gadinsa yana gaya musu cewar su dinga lura da bayan gidan nan domin yawan sace-sacen da ake yi a unguwar ya yi yawa. Sai ɗaya mai gadin da karambani ya ce, "Alhaji, ai da mun so mu rufe waccan ƙofar, to sai yanzu ne ita ma Hajiya uwar gida ta dawo, amma yanzu za mu rufe." Alhaji Abubakar ya kalle shi kawai domin ya yi mamaki da ya ce da shi wai yanzu Amina ta dawo, amma sai ya kanne ya ce da su, "Ta dawo ɗin, to madalla, ni zan shiga gida, don Allah ku dinga lura da gidan, Allah kuma ya kiyaye mu." Masu gadi dai suka ce amin. Alhaji kuma ya shige gida abinsa, bai dai shi ko ina ba sai ɗakin Amina. Yana shiga sai ya same ta tana zaune a kan kujera, ta ɗora ƙafarta ɗaya kan ɗaya da kofin shayi a hannunta na hagu, biskit a hannunta na dama. Ta ɗaga kanta ta dubi Alhaji Abubakar, ta yi masa irin kallon banzan nan, ta kau da kanta. Sai Alhaji Abubakar ya ce, "Wato unguwar da na ce kada ki je sai da kika je ko?" Maganar da yake yi kuwa yana bakin ƙofar ɗakinta ne a tsaye, amma ko duban inda yake ba ta yi ba. Ya sake ce mata, "Ko baki ji ni ba ne? Rashin mutuncin har ya kai mu da haka ko? To shi kenan, yanzu dare ya yi, gobe da safe ki kwashe kayanki duka daga gidana, ki koma gidanku ki yi ikon a can." Har ya juya zai fita sai Amina ta ce da shi, "Sai ka bani takardar saki sannan na kwashe kayan nawa. Ko an gaya maka zama da kai dole ne?" Alhaji Abubakar ya ce, "Zama da ni ba dole ba ne, ki je gidan naku za ki tarar da takardar sakin a can." "To Allah ya kai mu gobe, ka ga mutuwa zan yi in ka sake ni?" Alhaji Abubakar bai ƙara cewa da ita komai ba. Hasali ma juyawa ya yi kawai, bata ƙara jin motsinsa ba. Da ake cewa ƙaddara ta riga fata, to wannan ɗan tashin hankali shine ƙaddara mutuwar auren Amina da Abubakar. Domin da gari ya waye sai Amina ta dafa wa Alhaji lafiyayyen shayi haɗi da dankalin Turawa da wannan ƙwai. Ta shirya su a farantin tire. Kai in ka gani sai ka ce hotel aka haɗa. Ta yi wankan ta shar da ita, sannan ta ɗauki tiren ta nufi ɗakinsa. Ta buɗe ƙofar ta shiga, bata dai tarar da shi a falo ba. Ta ji motsinsa dai a ɗakinsa yana shiryawa, saboda haka sai ta ajiye tiren shayin a kan tebur, ita kuma ta nemi gu ta zauna a kujera. An fi minti 5 kafin Alhaji ya fito daga ɗakinsa. Yana fitowa sai ya ganta a zaune. Ya ɗauke kansa kamar bai ganta ba. Da ta ga baya da niyyar ya yi mata magana sai ta ce da shi, "Ina son a bani kuɗin cefane." Maimakon Alhaji Abubakar ya bata kuɗin cefane, sai kawai ya ɗauko wata takarda da ke kan tebur wacce ya rubuta tun daren jiya, sai ya miƙa mata takardar sakin da ta nema tun daren jiya. Yana bata takardar kuwa sai ya ɗauki makullin motarsa ya yi waje ya bar ta a nan tana karantawa. Lokacin da ya gangaro ƙasa ne sai ya zarce ɗakin Halima, ya bata kuɗin cefanen ya kuma bata makullin ɗakinsa, ya ce idan Amina ta fito ta je ta kulle masa ɗakinsa. Amina dai ta daɗe a ɗakin Alhaji Abubakar kafin ta fito. Lokacin da ta fito kuwa kowa ya san jikinta ya yi mugun sanyi, tana tafasa roro da ita. A nan dai ta tattara kan 'yan 'ya'yanta da mai aikinta suka shiga tasi ta nufi gidansu. Ita kuwa Halima ranar nan kamar sallah, ita ce ma ta shiga kicin ranar ta yi abinci, shi kuwa Kuku ya yi nasa kawai. To wannan shine ƙarshen kashi na 11 a labarinmu. Saboda haka muna da cikakken lokaci ko kuma sauran lokaci, zan ɗora a kashi na 12 da yardar Allah. Shi kuwa Alhaji Abubakar yana fita bai doshi ko ina ba sai gidan iyayensa. Ya isa ya tarar da mahaifinsa a ɗaki suna lissafin kuɗin ciniki shi da wani yaronsa. Mahaifiyarsa ma na zaune a gurin. Bayan ya gama gaida su sai ya ba su labarin yarinyar da ya gani kuma ya ke son ya aura.
Har uwarsa tana yi masa faɗan cewar, wato kai kuma haka za ka yi naka yayin na tara mata, ina laifin biyun? Sai uban Alhaji Abubakar ya ce, ki bar shi ya aura tunda dai ba laifi ba ne, ai daidai yake da ya auri mace huɗu ba uku ba. Ita kuwa uwar Alhaji Abubakar ta ce, ai dama kai kake goyon bayan sa na yin aure, Alhaji ba sai ya yi ta yi ba. To a nan dai Alhaji Abubakar ya ce, ina son yau ki haɗo su Hajiya Jummai don su kai musu kayan zance. In na je kasuwa zan haɗo kayan na aiko da yamma, kuma zan aiko direba ya zo ya kai su gidan in an yi sallar isha. Uwar Alhaji Abubakar ta ce, abin har da sauri haka, yarinyar ta gama makaranta, ita ma dai ina jin auren suke jira. Uwar Alhaji Abubakar ta ce, baka dai rabuwa da auren 'yan bokon nan, ga su nan ka haɗa su a gida kullum sai fitina. Ai ita Amina ma ba ta gidan, ina jin yanzu ta tafi gidansu. An kuma tashin hankalin da ita kenan, ita da Halimar ne ko? A nan ne Alhaji Abubakar ya bai wa iyayensa labarin abin da ya faru a tsakaninsa da uwar 'ya'yansa da kuma dalilin da ya sa ya ba ta takardar. Amma kuwa baka kyauta ba, ba sai ka yi haƙuri ba, sakin mai 'ya'ya haka ai ba abin kirki ba ne. Ka yi haƙuri a je a yi bikonta saboda 'ya'yanta ma, ni wulaƙancinta ne ya ishe ni, a rabu da ita kawai, zan ɗebo 'ya'yana. Haka dai ya fi sauƙi, bai kamata a je biko ba tunda zai yi wani auren. Haba Alhaji, yaran fa yaya za a yi da su? A bar mata ne? Alhaji Barau ya ce, don me za a bar mata? A kawo su nan tunda ita waccan da nata, dole ne ya zauna da 'ya'yan iska suna wulaƙanta shi. A haka dai Alhaji Abubakar ya bar gidan iyayensa ya nufi kasuwa. Yinin wannan rana dai ya yi shi ne a sanyaye kayan a saye-sayen kayan zancen Saudatu, abinka da mai hali. Kafin sallar la'asar babu abin da ya rage sai kaiwa. Ƙarfe 5 na yi na la'asar Alhaji ya tura kayan aka kai gidan iyayensa, aka ƙara jaddada musu cewa da daddare za a kai kayan. A lokacin da Alhaji Abubakar yake kiciniyar haɗa kayan zance, to a lokacin ita kuma Amina ita da iyayenta suke ta kiciniyar kwashe kayanta a gidansa. Ashe saki uku ya rubuta mata a takarda, amma ko iyayensa bai gaya musu cewar saki uku ya yi ba. To da iyayenta suka ga saki uku ne, ba su ma tsaya don neman a yi biko ba, sun san aure kam ya ƙare, sai dai Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Yayan Alhaji Abubakar kuwa guda uku ne, yayyensa guda uku ne a wajen Amina ɗaya. ‘Ya'yan Alhaji Abubakar kuwa guda uku ne a wajen Amina, ɗaya da take shan nono ita kaɗai iyayen suka riƙe, amma su manyan guda biyu sun aika da su ne can gidan iyayensa da batun cewa za su riƙe mai shan nono har Allah ya raya ta, in an yaye ta za a kawo musu ita ma. Wannan shine ƙarshen rayuwar Amina da Abubakar, don kuwa sun rabu har abada ba don 'ya'ya da suka haifa ba. Daga wannan ranar kuma Saudatu ta shiga rayuwar Alhaji Abubakar, wanda ba wanda ya san ranar ƙarewarta banda Allah. Ba a kai kayan ba sai bayan isha, bayan sallar isha kamar yadda ya faɗa. Kusan dai su ma iyayen na Alhaji sun so a rage kayan, amma sai ya ƙeƙasa ƙasa ya ƙi, ya ce a bar mata rabonta ne. To a haka dai aka kai wa Saudatu wannan kaya. Ko da yake Alhaji ne da kansa ya ɗauki 'yan kai kayan, don duk cikin yaransa babu wanda ya san gidansa Saudatu sai shi. Yana tafe kuwa wata kakarsa tana yi masa zambo, tun yana ƙin tankawa har dai ya fara tanka mata. Suka cika motar da surutu da shewa har dai suka isa unguwar. Suka cika motar da surutu da shewa har dai suka isa unguwar. Alhaji ne ya raka su ƙofar gidan, sai da suka shiga sa'an nan ya dawo mota ya zauna don jiran su kafin su fito, har ya ƙosa su fito ya mai da su gida don ya dawo wurin masoyiyarsa Saudatu. Kash, masu sauraro da kallon mu, za mu dakata a nan a wannan labari. Don haka za mu tashi a kashi na 13 idan Allah ya kai mu.
A wannan littafi na Alhaki Kwikwiyo Ne, wallafar Balaraba Ramat Yakubu. Muna fata za a ci gaba da bibiyan mu domin sauraron irin abubuwan da muke kawo muku na faɗakarwa, nishaɗantarwa a wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta mu ce. Ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi.